Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na 15. Aljanar Amina ce ta bayyana a gidan Malam. Ya shigo ɗaki daga masallaci ya sa kai ya rufe. Yana juyawa ya ido huɗu da ƙatuwar ƙadangarwa, wadda tsawonta har yana taɓa silin ɗin ɗakinsa. Ja da baya ya yi, ta zaro harshe idanuwanta suka sauya ta girgije sosai, sannan ta koma rabi mutum rabi ƙadangarwa. Tun da Malam yake bai taɓa tashin hankali irin na yau ba. Ta buɗe baki wani hayaƙi ya fito ta ce, ba komai ya sa na biyo ka ba face gonata da hurumina da kake neman shiga. Wanda hakan ya sa na zo in gargaɗe ka. Ta ɗaga hannunta sama ta buɗe sai ga ƙadangaru kamar ana watso su. Sun cika ɗakin ko'ina. Malam tuni ya sandare a tsaye. Gumi kawai ke tsiyaya a jikinsa. Take carbin da ke hannunsa ya faɗi ya bushe da niyyar addu'a. Ta sa harshenta ta watsa masa wani abu. Ji ya yi bakinsa kamar an ɗaure masa ta watsa masa ƙadangaru a jikinsa. Ya zube ƙasa ya fara cirewa suna yawo a sassan jikinsa. Yana ƙoƙarin ihu babu dama. Ta sa yatsanta zabgegiya irin na ƙadangaru ta cire mai su a jikinsa. Sai rawa yake yi. Ya miƙe ya zauna ta ware hannayenta ta watsa su. Koren haske ya bayyana cikin ƙyaftawar ido ya nemi ƙadangaren ya rasa. Ita ma ya ga tana motsewa tana yin ƙasa har ta koma jagwala. Jangwala gwala ta fice. Jikinsa ya jiƙe da gumi yana ta rawar sanyi. Turo ƙofar aka yi ya ga matarsa. Cikin mamaki take kallonsa ta ɗaga kai ta ga yadda fankar ɗakin ke gudu. Ta ce, Malam lafiya kamar mai masassara? Lafiya lau, ka tafi masallaci fa. Ya buɗe baki da mamakin sai ya ji ya soma magana ya ce, Hansa'u ke dai ki yi shiru. Ya rarrafa ya ƙarasa ya haye gado jikinsa na ta kakkarwa. Abba kuwa yana ta kiran lambar malam don ya sanar da shi abin da ya faru. Game da abin da ya gani da idonsa yau. Yana so ya ba shi labarin wace ce ƙadangaruwar gidan amma. Amma ya ƙi ɗaukar wayar. Ya ƙara shiga damuwa. Haka ya kife wayar ya dafe kansa. Yana kwance babu riga a jikinsa, gashin ƙirjinsa yala-yala. Ya lumshe idanuwansa yana tunanin mafita. Ya kunna dim light a ɗakin ya haska ɗakin kaɗan. Ya ji kamar an wurgo masa abu a ƙirjinsa. Zabura ya ji an kakkafa masa kambuna yana sa hannunsa ya ji ƙadangarwa. Ya taɓo bindin mai kurzu-kurzu. Ya yarfar da hannu ya zabura ya miƙe. Ta sheƙe da dariya tana tsaye ta harɗe hannuwanta. Tana kallon sa. Daga yatsan da ta murza ta sake cilla masa yar mitsitsiya. Ta bi ta wuyansa ta shige gashinsa. Murza kansa ya ji an biyo ta bayansa. Ya gantsare yana lalubo jikinsa. Sai rawa yake yi gashi azabar da yake ji kumbin a cikin gashin ƙirjinsa. Hannu Abba ya sa ya kunna fitilar ɗakin. Haske ya bayyana ya kalli jikinsa, ƙadangaru manya guda uku. Ɗaya ya maƙale a ƙirjinsa, ya sa hannu zai bincika kambunan ƙadangaren. Jikinsa ya maƙalƙale sa, zafi ya ratsa masa jiki. Idanuwansa suka yi jajir haka suke bin jikinsa gaba ɗaya ya jiƙe da gumi. Yayi nan yayi nan, tana tsaye ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta. Ta fashe da dariya ta ce, sannu mazan fama. Lallai ka cika namijin duniya. Amma dai na ga alamar firgici a idanuwanka. Na turo su ne su taya ka hirar dare tunda na ga masoyiyar taka ta yi bacci yau. Ko da yake ba kai ba ne a ranta, dukiyarka ce a ranta. Ta ce ta basar tana kallon gefe ɗaya. Ya fusata ya nuna mata hanyar ƙofa. Zo ki fitar min daga ɗaki. Me ya kawo ki ɗakina? Kin zo ki min hatsabibancin ki ko? Kin yi hankalinki ya kwanta, me yasa baki bari ƙadangaren sun raba ni da rai ba? Sannan kar ki sake aibata Samiha a idona, kina ji na ko? Kina nufin ita kwaɗayayya ce ko? A yin kwaɗayayya ce ke ce babbar kwaɗayayya da kika zo neman kuɗi birni. Ran Amina ya ɓaci ta yi masa wani kallo, shi ma kallon ta yake yi. Ta sani dama idonsa ya rufe. Shin me nata na faɗa masa ita ɗin wace ce? Ta watsa hannunta ta ce, ba kai ka kawo ni ɗakin ka ba da za ka nuna min hanyar fita. Na san hanyar fita. Kuma ka sani ina gab da barin gidanku in tafi can ko daji in yi rayuwa da rayuwa a wannan wulaƙantaccen gidan. Ya cafko ta yi mata wani riƙo yana kallon ta. Jikinsa na ruwa ta yi girgiza ta koma ƙadangarwa. Ta silale daga riƙon da ya yi mata. Ta fice. Ya bi ta da kallo. Gaba ɗaya ya jiƙe da gumi, ɗakin ne ya duhu ya ji kamar an jeho masa wani abu. Ɗan ƙaramin abu ke bin jikinsa, nan ya firgita ya shiga rawar jiki. Ya durƙusa ƙasa duk inda abin ya yi ya sa hannu ya kai cafka. Har dai ya cafka sosai ya ji jaririn ƙadangare. Haka ya riƙa gumi kamar kunama ta cije sa. Har asuba sannan ya ji shiru, take hasken ɗakin ya dawo. Tagumi ya zuba a gefen gado ya kasa ko da motsi.
Mamakin Amina ke bashi. Yanzu lamarin ya soma bashi tsoro. Ya janyo waya ya kira lambar Malam, still ba a ɗauka ba. Ya jefar da wayar ya faɗa toilet ya yi wanka. Ya yi alwala ya nufi masallaci. Washe gari. Shiru Abba yana sauraron Malam. A gaskiya Malam Aliyu, wannan lamarin akwai abin tsoro a ciki. Domin kuna tare da sharrin shaiɗanu. Hankalin Abba ya tashi ya ce, Malam, ka taimaka, babu wani abu da za ka yi dangane da wannan lamarin? Malam ya girgiza kai ya ce, ko ɗaya Aliyu. Na so in yi taimako akan abin amma an yi min gargaɗi. Kuma akan haka zan iya rasa raina. Kai ma ka bi a hankali domin abin akwai hatsari a cikinsa. Ina ga kawai ka nemi wani ya gwada ko zai iya. Yana gama magana ya miƙa masa hannu suka gaisa ya bar ƙofar gida. Ya bar Abba nan tsaye ga lala yana bin sa da kallo. Ƙauran numfashi ya ja ya shiga mota ya zauna ya rufe. Bai tada motar ba kusan minti 10 yana tunanin mafita. Sannan ya ja motar ba tare da wata mafita ba. Gidan su Amma ya nufa yana tunanin sanar da Yaduku abin da ke faruwa. Ya san ba za ta rasa mafita ba saboda mahaifiyar babansa ce. Sannan kuma ita ɗin akwai dattako. Da wannan shawarar ya nufi gidan Yaduku. Samiha ta yi matuƙar farin ciki ganin Ummata a gidan ta zo da wuri. Suna ta hira ta ce, ni kam wai ina ɗan nawa yake ban gansa ba tun da na zo. Gashi yau na ga sati ne babu aiki. Umma ta ce ai dai mun taɓa. Umma ta ce ai ko dai mu ma tun safe ba mu gansa ba. Yanzu nake kiransa yake sanar min ya tafi wajen Yaduku. Umma Samiha ta yi yaƙi ta ce ya je aure ne wajen uwar gida? Suka yi dariya. Umma ta miƙe ta ce, bari in yi wanka yanzu zan fito, ina so mu fita tare da ke har Samiha mu fara siyo kayan lefe. Samiha ta sunkuyar da kai. Umma ta ce da farin ciki ta ce, a'a, da ni kuma za a je, ku je da ‘'yar taki. Umma na dariya ta wuce. Umman Samiha ta gyara zama ta zuge jakarta ta waiwaiga babu kowa a falon. Ta fito da wani abu a jakarta ta miƙa wa ‘'yar tata. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, gidan Alhaji Banufe na tafi tun da farar safiya. Saboda matsalar ki da yaron nan bana so a samu matsala, ga wannan. Ki barbaɗa a bakin ƙofarsa ki tabbatar ya tsallaka. Dan ya tabbatar min a cikin gidan nan akwai wanda ya san sirrinki. Samiha ta dafe ƙirji. Umma ta ce, ƙwarai akwai wanda ya san sirrinki. Kuma shi zai kawo cikas a lamarin. Amma da zarar ya tsallake an gama. Wannan lamarin duk abin da zaki ko me za a faɗa a kanki ko uwar da ta haife shi ba zai yadda ba. Jikin Samiha ya matuƙar sanyi ta tsorata waye wannan wanda ya san sirrin nata. Uwar ta watsa mata harara ta ce, me duk na ga kin tsorata? Ki kwantar da hankalinki, wannan ki wanka da shi ki sha ki sa ƙwallon nan a idonki. Matuƙar ya shaƙi ƙamshin jikinki ya ido huɗu da ke shi kenan. Yanzu tashi maza maza ki je ki barbaɗa. Amina ce ta fito daga kicin ɗauke da botin muffin a hannunta. Za ta wuce Samiha ta yi tsaki ta watsa mata harara. Umma cikin rashin fahimta take tambayar ta da ido. Cikin ɗaga murya Samiha ta ce, ita ce ‘yar iska. Da sauri Amina ta kalle ta watsa mata harara. Umman Samiha ta yanzu akan wannan halittar ke tada hankalinki? Samiha ta miƙe ta karɓi maganin umman ta ta bata cikin raɗa ta ce, bari in je in sa. Umma ta jinjina mata tafi jiki na rawa. Ta barbaɗa a ƙofar ɗakin kamar yadda Umma ta umarce ta. Ta dawo ta zauna. Umma ce ta fito cikin shiga ta alfarma, ƙamshin turare kaɗai ke tashi. Tana riƙe da jakar designer tana sanye da lafaya. Ta ce, sannun ku, na bar ku jira ko? Umman Samiha ta yi dariya ta ce, babu komai. Ni kam na so in ga ɗan nawa kafin in bar gida. Umma ta ce, to mu jira mu gani ko zai shigo. Da wannan suka ci gaba da hira. Samiha ta tashi ta bar su a nan ta tafi toilet wanka. Tafe yake a mota gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Shawarar Yadikko ta bashi anya zai iya kuwa? Gashi ya san cewa hakan shine mafita amma baya jin zai iya. A gate ɗin gidan ya yi hon da gudu, mai gadi ya buɗe masa gate. Ya shigo ya fakin motarsa ya fito. Idanuwansa sun ƙanƙance ga damuwa ga rashin bacci. Wanda ya kamata a ce yana bacci a wannan lokacin. Ga rashin abinci jiya. Tsaki ya yi mai gadi na gaishe sa. Hankalinsa na wajenta yana hangenta. Ta juya baya har ya kama hanyar wajenta ya fasa. Ya juya kawai ya shige falon. Tsugunnawa ya har ƙasa ya gaida Umman Samiha, wadda gaba ɗaya ta washe baki. Daidai wannan lokacin Samiha ta fito. Yau ƙananan kaya ta saka, riga da wando, ta ɗora masa rigar kimono. Ta ɗaure da igiya. Kallo ɗaya mata ido cikin ido ya ji wani abu ya soke sa a ƙirjinsa da kansa da ya sara masa. Ya miƙe daga tsugunnen da yake ce, Umma, fita za ku yi ne? Yana tambayar yana kallon ummansa. Ta ce, eh, fita za mu yi har Samiha. Na ga baka mai da hankalinka akan lamarin aurenka ba. Gara ni mu fara fita, maganar siyan kayan lefe da ita za mu sauke Hajiya a gidanta. Murmushi kawai ya ce, a dawo lafiya.
Samiha na lura da yanayin su suka haɗa ido da ummanta. Ta kashe mata ido ɗaya haɗi da murmushi. Tambayar da ta yi da ido wanda ta gane me take nufi. Ɗaga mata kai ta yi ta tabbatar ta barbaɗa maganin da ke bakin ƙofarsa. A haka suka shirya suka fice. Amina na ganin fitar su ta ji wani daɗi ya lulluɓe ta. Za ta samu damar fita ta gana da masoyinta. Ahmad cike da farin ciki ta miƙe ta yi cikin gida domin ta ɗauko hijab ɗin. Karo suka yi a hanyar falo za ta ratsa shi ta wuce. Hassan ya ce, ki kawo min abinci ɗaki na. Ja da baya tayi tana masa wani kallo cikin rainin wayo. A zuciyarta ta ce, ni ce Samiha kenan. Sai kawai za ta wuce sa. Ya ce, baki ji ba? Me na faɗa? Kallonsa take yi da korayen idanuwanta ba tare da ta ce masa komai ba. Ya juya ya nufi ɗakinsa cikin sauri ya wuce ya tsallaka. Kan maganin da Samiha ta barbaɗa masa ya shige ɗaki. Amina da tire ɗin abinci ta tako tana zuwa idonsa ya sauka a kan ɗakinsa. Ras gaban ta yanke ya faɗi, abin da ta gani ne ya matuƙar tsorata ta. Ga shi dai a ido magani, amma ita ba a garin magani take ganin sa ba. Ta jinjina kai ta waiga ta yi shiru tsaye, jikinta ya yi sanyi. Tana tura ƙofar ta gansa dafe da kansa, idanuwansa a rufe a ranta ta ce, shikenan aikin gama ya gama. Amma zan yi maka yaƙin duk da baka sona bana ƙaunar ka. Ta ce ta juya ta tafi. Saka ƙafarta za ta ƙarasa fita ta ji ya kira ta da wani irin murya. Ya ce, Amina. Juyowa Amina ta yi ba tare da ta amsa ba ta zuba masa ido. Ya cije leɓe ya ce, dawo ki zauna, ina son magana da ke. Tsaye ta yi tana kallon sa mamaki a farar fuskarta. Magana da ita kuma? Ya katse mata tunani ya ce, ke ɗin wace ce? Ma'ana menene tarihinki? Ta zuba masa ido tana karantarsa. Fuskarsa a sake yake maganar, idanuwanta suka ciko da hawaye. Ta kalle sa mamakin ta ya ga hawaye ya zubo a idonta. Ta sa hannu ta share ta ce, wannan amsar ni nake da buƙata. Wannan amsar ni ma nake da buƙata. Dan ni ɗin ban san ni wace ce ba. Ban san komai dangane da rayuwata ba. Ni ba kowa ba ce face 'yar garari. Ta share hawaye ta sa kai ta fice nan ta bar sa jiki a sanyaye. Tabbas akwai wani abu dangane da rayuwarta. Kamar yadda Yadikko ta sa su a karo na farko. Ya ji tausayinta ya kama shi, dole ne zai yi amfani da shawarar Yadikko. Amma yaya zai yi da tsananta da ta tsarsa a cikin zuciyarsa? Sam baya jin zai ja ta a jiki kamar yadda Yadikko ta faɗa masa. Duk da ya san jan ta rage mugunta, amma ta yaya hakan zai kasance bayan dab yake da aure ya bar gida? Dole ne zai amince da abin da Samiha ta faɗa. Na idan sun yi aure za ta tafi da Amina don ta riƙa mata aikace-aikace. Ya sani sarai za ta yi amfani da hakan ne don ta azabtar da ita, wanda ya san Amina ba za ta taɓa yarda da hakan ba. Amina kuwa kuka ta fashe da shi a cikin ɗaki sosai take hawaye. Yau an fara mata tambayar da ita kanta ba ta da amsar ta. Ita kanta tana son ta san ko ita wace ce kafin aure ya zo mata a fara gudunta. Rashin sanin asalinta babban gibi ne a rayuwarta. Hayaniya ta jiyo da shiwa cikin gidan, ta yi sauri ta share hawayenta. Ta gyara fuskarta. Bankaɗo ƙofar ɗakin aka yi. Ɗan razana ta soke aikin kenan. Wato zuwa kika yi ki kwanta ba tare da kin ɗora abinci ba ko? Fadila ta yi mata wannan tambayar tana sanne sanne. Ta yatsuna fuska ta ce, ɗakin wari ma yake, ba zan iya shaƙar numfashi a wannan ɗakin ba. Ita dai Amina ba ta ce mata komai ba, ta ce, biyo ni. Haka nan ta miƙe ta fita. Karo suka yi da yayi Abba. Fadila da ke falo ta ce, a yayi Abba, dama kana gidan nan? Daidai nan Fadila da Amina suka taho, Abba ya saci kallon Amina. Suka yi ido huɗu, kallon da ya mata ya sa ta yi ƙasa da kai. Yanayin ta gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi ya ce, ke kuma Fadila lafiya na ga kin fito kina yatsuna fuska? Me ya faru? Nuna Amina dai ta ce, yadda Abba ce, yayi Abba, ɗakin yarinyar nan wari yake yi. Bana jin ma idan tana wanka. Dubi kayan jikinta. Abba ya juya ya kalli Amina ya kau da kai ya ce, yanzu duk ba wannan ba. Nawa zan ba ku don shagalin biki? Tsalle suka yi a tare suka ce, 500K. Ya isa, ya isa yaya. Murmushi ya ce, okay, zan tura muku 500K. Sai ku siya Amina kayan 100,000. A tare suka haɗa baki, 100,000? Ya ɗara ya ce, eh. Wasu kuke ta fito a wulaƙance a zage ku. Kun dai san ku za ku je ana gulmar ku. Fadila ta jinjina kai ta ce, kuma haka ne. Dan dole ta fito da kyau. Ya yi murmushi ya kau da fitinar ya sa kai zai fita. Ya ce, zan bi bayan su Umma. Na ga har yanzu ba su dawo ba.
Sallamar Samiha ce ta katse sa ya kafe ta da ido. Yana jin wani abu yana yawo a jikinsa kamar maganaɗisu. Sai wani fisgarsa yake yi. Sam ya kasa controlling kansa ya kafe ta da ido. Lumshe ido ta yi, Umma ta ce, kai mara kunya, me haka?
Ya sosa ƙeya ta yi dariya ta ce, mu je ɗaki ka ga kayan da muka siyo duk da za a ƙara. Mai gadi ne ya shigo da ledoji manya niƙi-niƙi cike da kaya. Ya dire ya fita ya ƙara shigowa da su. Sam Abba ba shi da nutsuwa, hankalinsa na wajen Samiha. Amina kuwa duk abin da yake yi tana kallonsa. Tana kallon yadda Samiha ke karairaya tana fari da ido. Ta cije baki ta ce, baya cikin hayyacinsa, amma zan yi maganin ki ba yanzun ba. Umma ta ce, ke kuma me ke yi a nan kin kasa kunne kina sauraron mu? Bata ce komai ba ta bar wajen. Dariya kawai ta ji tana juyowa, ƙawayen su Fadila ne suke kallon ta suna dariya. Ɗaya daga cikin su ta ce, Fadila, wace ce wannan tana tafiya kamar za ta lanƙwashe, kamar wata kulba ko hawainiya? Suka sa dariya. Farida ta ce, ‘yar aikin mu ce haka take tafiya. Musaka ce. Ran Amina ya ɓaci tana shiga kicin ta durƙushe ta fashe da kuka. Yau ne rana na farko da ta fara tsanar kanta akan wannan tafiyar. Ita kanta ba ta son yadda take tafiya. Ta yi zugum tana tunani ta miƙe yatsun hannuwanta suka yi zaƙo-zaƙo irin na ƙadangaru. Ta miƙe su ta fito da ƙadangaru biyu suka bi ta kan ƙofar kicin suka yi falo. Suna zaune suna shan lemo. Ƙadangaru suka shigo falon. A guje suka miƙe suna ihu, ƙadangaru wayyo Allah mun shiga uku. Suka haye saman kujera suka yo kansu. Jikin ɗaya daga jiki suka shige suna yawo sosai. Ta faɗi tana birgima a guje Abba da Umma suka fito. Jin ihun 'yan matan a falo. Me ya faru kai me haka? Suna numfashi duk suna saman kujeru. Ɗayan na ihu yana ganin haka ya san waye ya juya ba tare da kowa ya gansa ba. Ya shiga kicin. Tana durƙushe ta miƙe yatsunta sai da ya razana ganin yadda yatsunta da kumbunanta suka yi tsawo. Ya ce, haba me haka? Ke ce ko? Ta ɗago ta murguɗa mai baki sosai. Sosai ta yi masa kyau a karo na farko ya ce, baki da kunya ko? Babu ko tsoro ta ce, eh bani da shi. Ai ramawa na yi. Ta galla masa harara da manyan idanuwanta garin ya ce, to na ji ya isa, ki yi haƙuri ki bar su ɗin ba su san ke ba mutum ba ce. Ba su san ke ƙadangaruwa ba ce.
Yadda ya yi maganar ya ƙona mata rai ta ce, eh, sai ka sanar da su ni wace ce yadda za su fita hanyata su daina shiga gonata. Ransa na yi masa ƙuna ya taso zai yi mata masifa. Ya tuno da gargaɗin da ya Dukku ta yi masa ya ja numfashi. Kawai ya juya. Ta murguɗa masa baki ta ce, sai an yi kuma an yi kuma sai na rama mugu kawai. Duk yana jin ta girgiza kai kawai yana fitowa ya tozali da ita. Tana shirya dining. Turis ya yi ya murza idonsa. Ita ce tabbas kansa ya ɗau zafi. Kai yaushe ta fito? Yadda ya ga ta yi masa murmushi ya san ba Aminar ba ce. Wannan ba Amina ba ce. Ya ce a ransa yana juyawa zai koma kicin ɗin. Samiha ta riƙo hannunsa ya juya sakar mata murmushi. Ta ce, ya Abba mu je ina son mu yi magana. Nan ya amince da komai ya juya ya bi bayanta kamar raƙumi da akala. Duk jikin ƙawar Fadila a yakushe yake da kumbunan ƙadangaru. Sai kuka take yi ta miƙe ta sauƙi gyalenta. Fadila, ba zan sake zuwa gidanku ba, kalli jikina. Ta yaya ƙadangaru za su riƙa shigowa har cikin ɗaki? Ni tsoron su nake ji. Farida jikinta ya sanyi ta kalli Umma. Idonta ya yi ja ta ce, Umma, ya kamata mu sa maganin ƙadangarun nan saboda biki, idan ba haka ba za mu sha kunya. Kin ga yanzu kwata-kwata ƙawata ta ce ba za ta sake zuwa ba. Umma ta yi shiru ta kasa magana. Juyawa ta yi ta nufi ɗakin waɗanda ke tsaye a kujeru a tsorace. Suka sauko dukansu kowa jakarta ya ɗauka. Suka yi sallama. Suna waige-waige gaba ɗaya Fadila hankalinta ya tashi. Samiha tuni sun yi nisa cikin shauƙin soyayya. Wani nishaɗi take ji a ranta tana kwance ta jingina da shi. Ya kasa hana ta sai wani abu da yake saboda dangane da ita. Ta san da a ce da ne ba zai haɗa jiki da ita ba. Ta yi da ido ta ce, Habibi, ina buƙatar miliyan 3 na hidimar biki. Sannan kai da abokanka za ku haɗa mana dinner ko? Ya yi murmushi ya ce, yadda kike so haka za a yi sarauniyata. Yanzu ta account ɗinki zan tura kuɗin. Ta jinjina masa kai mamaki ne ya kashe ta. Ya ciro waya cikin minti 10 ta ji ƙarar message. Ya duba ki gani. Ta duba ta ga miliyan 5 ya tura mata. Nan da nan numfashinta ke neman ɗaukewa saboda tsananin jin daɗi. Ta ƙanƙame hannuwansa ta ce, na gode masoyina. Murmushi ya yi ta miƙe ta ce, ina zuwa. Ya riƙo hannunta, ina za ki je?
Bana so kina nisa da ni. Ina so in ringa kasancewa da ke a ko da yaushe. Ta ɗage girarta ta ce, "Really?"